Abin da isa kika ga na yi shiru ranar ban ce miki komai ba, saboda ni na shigo live ɗinki, amma da kika ce wai za ki sa a zane ni, ubanki ma bai isa ba. Kuma na sa ki a target, za ki gane kuranki, za ki gane kuma baki da wayo. Dukan nan da aka yi miki kwanaki, wallahi ba a miki komai ba. Ni idan kika zo ni inda nake, wallahi sai an karera yaki. Dan Allah dan Annabi ki gaggawan zuwa. Dan Allah dan girman manzon Allah ki so. Ranar zakin iyaye, kina da bakin uwa a jikinki, dan ba kike da uwarki, ki faɗa da uwarki, ki zagi uwarki. Yaushe rabon da ki je ki ga uwarki? Banda yawon hotel babu abin da kike yi. Mun kwa sai ki ji an ce a dawo lafiya, Allah ya tsare. Abin da yasa kika ga na saki bidiyoyin nan, kin ce min nan da kwana 2 ne, to yau kuma na ga har kusan kwana 3. Kuma dan dai na daina zagi ne, in ba haka ba da sai na ci kan babban ƙashin buhun bura ubaki wallahi. Barin tuna miki wata ƙarya da kika taɓa yi da ke da uwar ɗakin naki da kuka haɗa kai. Lokacin aini muna tare da ita, kika turo da ta kika ce wai gana a gaban wani wane kaza, muna zagayawa sai muka ganki akan titin wani hotel, rubabban hotel.
Daɗina da duniyan nan, kowa ce baya san ka, kai ma ce ba ka so ne, ba Allah ba ne shi bare ya kashe ka yanzu, cewar na kuma.
Bari ku jin ba ku labari, ita fa wannan shegiyar kabewar. Mun zo fa za mu kama wata, ba fa ita za a kama ba, amma wallahi saboda tsabagen tsoratan da ta idan ba sai da ta daina yawo a Kano ba, kan Allah ya sa an ga Annabi. Amma wai ita ce wai take cewa wai za ta zo.